Ba shiga aljanna za ka yi ba don gutsun uwarka, in gaya ma kenan. Kai ƙaramin mara kunya ne, in ba ƙaramin mara kunya ba ne kai, Allah tsine mu albarka don gutsun uwarka.
Wani ya kira ni a waya ya ce Aminu J Town ne ya sa shi ya kira ni akan in sauke bidiyon da yawa Adam A Zango na fitsara.
Maganar gaskiya, Aminu J Town, baka kyauta ba. Rigimar Adam A Zango da Aminu J Town da kuma Horo Dan Mama.
Jama'a, jiya na fito na yi wani bidiyo, na yi maganganu da yawa a ciki.
Ina ji, ina sauraro, kuma ina kallo.
Ga asalin abin da ya faɗa akan mamaci, baka fara farce akan wannan in ba wai akwai hasada a zuciyanka ba dama.
So ni na rantsi da Allah babu wanda ya biya ni in fito in yi wannan maganar. Sannan na rantsi da Allah wanda zan yi magana akan shi bai taɓa ban ko sisi ba.
Kai yanzu kai a rashin tunani irin naka da jahilci irin naka da dabbanci da karfanci irin naka, wai ka fito ka zagi mutumin nan sau ɗaya, ya kafe ka ya gani ya yi dariya, ka kafe shi sau biyu ya fito ya gani ya yi dariya, sau uku, sau huɗu, sau biyar, kai jikinka ba zai sanyi akan ka bari ba.
To da farko, duk wanda a cikin wannan bidiyon da na yi ransa ya ɓaci, in dai masoyina ne, abin da na yi ya sa bai ji daɗi ba, to da farko ina ba shi haƙuri.
Ya fa jarumi ne na TikTok, kuma ɗan TikTok ba jarumi ba ne. TikTok da kake gani abu ne, platform ne, yana zuwa akwai lokacin da za a buɗe wani platform wanda zai fi shi mutane kuma wanda zai fi shi karɓuwa.
Insha Allahu wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Wayanda suka san sun kira ni sun mun magana akan wannan bidiyon, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, na ji maganar ku kuma na cire wancan tsohon bidiyon kuma na ba ku haƙuri. Ku da kuka kai ku gaya min in ji kuma maganar da na yi kuka ce ba akan layi take ba, to na ba ku haƙuri da sunan Allah, a yi haƙuri.
Kai kare, baka da bakin zagina. Kai wulakantacce, kaskantacce, almajiri, baka da bakin zagina wallahi. Kai baka isa ba, baka yi wannan bakin ba.
Yauwa, na dawo da ɗumina yan comment section. Na dawo, masu zagi su zage ni, masu yabo su yabe ni. Zagi ko a jikina, Aminu ne ba za mu fasa zagin ya ba don uwar shi. Shin da ya taɓo mana mai gida, ai ba tsoron ya muke ji ba.
Su kuma waɗanda na yi magana da su, insha Allah duk ran da muka haɗu da mutum ko akan street ne na hanya, sai na ci uwarsa. Insha Allah duk wanda na tare a cikin ku sai na nuna mai ni mara kunya ne, physical, practical zan mai in Allah da aikace. Ina ba da haƙuri, ina mai ba da haƙuri.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Maryam Adamu Usman, kamar yadda kuka sani, 'yan Nijar kuma 'yan Najeriya. Yawwa, abinda nake so na yi magana akan shi shine, okay, yanzu na fahimci ummul aba'isin ɗin makasudin rigimar da aka samu a baya. A lokacin nan ba zan taɓa mantawa ba, watan babban sallah da ya wuce. Na yi bidiyo akan cewa Aminu J Town an kama shi saboda bani da masaniya akan komai. Na ce Ubangiji Allah ya fito da shi, duk ma wanda ya kama shi Allah ya tona masa asiri. Irin da nake ɗan nuna wa Aminu ƙauna, irin ban ji daɗin abin da ya same shi ba. An waye gari Adamu ya yi bidiyo da shi da mahaifiyarsa wanda suka sauko daga masallaci, ba zan taɓa mantawa ba. Saboda kowa ya sani Adamu na matuƙar soyayyar mahaifiyarsa a zuciyarsa. Ko a haka kuka yi kasan Adamu ya gama da duniya lafiya. Saboda duk wanda yake son mahaifiyarsa kuma mahaifiyarsa take son shi ta yarda da shi, ai kuma ya ji daɗin rayuwarsa. Ko ba haka ba ne? Yawwa, sai kawai na duba zan yi mishi comment ɗin abin da suka yi shi da ummansa ya burge ni. Kawai sai na ga Adamu ya yi blocking ɗina. Ban damu ba, sai kusan bayan kwana 3 ko 4 da fito zan yi bidiyo. Raina ya ɓaci, ina so in yi maganganu akan wannan blocking ɗin nawa. Sai na ji mutane kaman jira suke yi. Mutane sai na ga kaman jira suke yi, suna Allah Allah in ba su menene ƙarshen labarin. To bari ku ji in gaya muku. Na rantse da girman Allah, Adamu ko bai kai haka ba. Ko bai kai haka ba, wallahi ya fi ƙarfin wulaƙanci ko tozarci. Sannan kuma ya fi ƙarfin a fito a mishi yarfi a idon duniya. Sannan kuma ya fi ƙarfin wai a fito ana mishi kai ma ban da kai. Adamu, ka gode wa Allah. Na rantse da billahi lazi la ilaha illa hu, Adamu, ka ci gaba da yi wa Ubangijinka godiya. Ni tun da nake ma a duniya ni ban taɓa ganin jarumin da har gobe yake cikin idon mutane ba tun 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 zamanin ka, daga maza har mata. Ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Duk yadda ka yi ko baka shiga rayuwar mutane ba, baka damu da kowa ba, dole sai an shiga rayuwarka saboda kawai ana so a ambaci sunanka. In ba haka ba, Aminu J Town, wai kai menene damuwanka da Adamu? Menene matsalanka da Adamu kai fa? Meye damuwanka da Adamu? Menene matsalanka da Adamu? Me Adamu ya tare maka ne? Me Adamu ya tare maka ne? Me ya damuwanka? Kana maganan wai duk wani jarumi ya ci gaba, Adamu bai ci gaba ba, wallahi ƙarya ne.
Mutumin da yake zaune da iyayensa lafiya kuma 'ya'yansa yana nuna musu ƙauna, ai ko shi gama da duniya, shi kuwa yake jin daɗin rayuwarsa. Kuma matsayi duk wanda Allah ya ba, ai haka Allah ya kadarta. Kas wai kana magana wai ya fi son babarsa, ya ka ci durin babarsa ko ta ci ka ci menene ɗinsa, wawa, ko magana ma baka iya ba. To ai ya gode ma Allah tunda har kai ma kana shaida yana son mahaifiyarsa. Ai ko a haka Adamu kayi bura uba wallahi.
Mu kamar yadda ka fito kake faɗa, dama mun san ai kura aka lulluɓo da fatar akuya. Mun san dama ai ba sauyawa kai ba. Aminu J Town. Kawai gari ne ya taɓa ka, ka ji yau, ka ji ka shiga wani yanayi mara daɗi. Kada ka manta har tallar studiyon ka ka fito ka fara yi, a zo a baka ka ci abinci. Da ka ga nan ma ba zai ba, shine ka fito ka ci mutuncin bayan Allah, ka zazzagi wanda kake so ka zaga, ka zagi harkar, ka zagi waƙar, ka zagi fim ɗin, ka ci mutane suka karɓe ka. Saboda mafi yawancin majority na mutane suna ɗaukan mawaƙa da 'yan fim mutanen banza. Don haka lokacin da ka zo kai wannan soki burutsun naka, suka ɗauka kai wani mutumin kirki ne, suka karɓe ka. Amma mu mun san waye kai, kuma yanzu ka fara fito da siffa. Abin da muke so ka sani shine Adam A. Zango bai da lokacin da zai tsaya saurare ka. Bai da to waye kai ma da Adam A. Zango zai tsaya wani cacar baki da kai? A'a, ka ce stardom ɗinka tana nema ta yi ƙasa, ita kanta wannan hanyar da ka samu, irin mutane sun fara fahimtar waye kai, sun fara fahimtar na ka dosa, shine kake ganin sai ka zo ka ci gaba da cin mutunci da zagin mutane masu daraja irin Adam A. Zango za ka ci gaba da cin abinci ko? Wallahi ka ba a hankali, wallahi ka ba a hankali. Adam A. Zango ba uban banza ba ne. Adam A. Zango uba ne wanda ya haifu kuma shi ma ya haifa. Wallahi bai kai baka isa kai rigima da shi ba. Kai baka kai matsayin da za ka yi rigima da shi ba. Ko wannan soki burutsun da ka fito ka ne dan kana cikin ɗaki kake yin sa. Amma kai baka isa ka fito dandamali kai wa Adam A. Zango irin wannan abu ka ce za ka ci lafiya. Aminu J Town. Kawai uzurin da ake ma shi kansa Adamu, na san uzurin da zai ma uzuri ne na baka gama san, har yanzu baka san kanka ba. Har yanzu baka da hankali. Baka gama mallakar hankalinka. Uzurin da zai maka kenan. Don haka ka je dai ka zagi mutane marasa daraja irin ka. Amma Adam A. Zango ya fi ƙarfin ka. Adam A. Zango ba sa'an ka ba ne. Adam A. Zango babanka ne. Aminu J Town. Babanka ne. Mu ba za mu zagi wa mu iya shi ba, ba ma yin sa Aminu J Town. Amma muna baka shawara. Ka kiyaye, wallahi ka kiyaye, ka san irin mutanen da zaka dinga zaga ko cin mutuncinsu. Adam A. Zango uba ne kuma ya haifu, shi ma ya haifa. Don haka mu ba za mu zuba ido ka zo ka duk da kana muna maka kallon baka da hankali, to ba za mu zuba ido ka fake da wannan haukan ka zo ka dinga yin abin da ka ga dama mu zuba ma ido ba. Ƙarya kake wallahi.
Wani ya kira ni a waya ya ce Aminu J Town ne ya sa shi ya kira ni akan in sauke bidiyon da yawa Adam A. Zango na fitsara. To Aminu J Town, ina so ka sani, in ma kai ne in ma ba kai ba ne ba, ba zan taɓa sauke bidiyon da na yi ba. Saboda kai ka san kana tsoro, kana shakkar basakan da suke samun ka kai wa Adam A. Zango bidiyon fitsara da rashin kunya, to ina gargaɗin ka, ina sake faɗa maka domin ka sani, ba zan taɓa sauke bidiyo na ba. Abu ɗaya ne za ka yi, ka yi bidiyo a kan rashin kunya da kai, ka ce ka janye ka ba Adam A. Zango a guri. Wannan ita kaɗai ce damar da zai sa in sauke bidiyo na, saboda ina so ka ƙara sani da cewa faɗa da aljani babu riba. Adam A. Zango ba sa'an ka ba ne ba, Aminu J Town. Kai Aminu J Town, ƙaramin mara kunya, na ji tsarar da kai wa Adam A. Zango, amma kuma ban yi mamaki ba, saboda dama kowa ya san kai fitsararre ne. Kawai saboda ka yi amfani da damar TikTok ka samu ɗaukaka, kana taimakon mutane, suna ganin ka da daraja, sai ka ce za ka ɗauko ɗabi'ar ka tana ta rashin kunya da kake yi wa shugabanni ka dawo yanzu. To bari in faɗa maka, ina gargaɗin ka, ina sanar da kai da tattausan murya, kai gaggawa cire wannan kalaman naka ka sauya furuci. Idan ka baka ba, faɗa da aljani babu riba.
Amma duk mutum in dai masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, a cikin magana ta, dan girman Annabi Muhammadu ya tsaya ya faɗi gaskiya, kuma ya tsaya ya tantance magana ta gaskiya dan girman Allah. Ina jin kowa kuma ina kallon kowa, ina sauraron kowa, kuma ba tsoron kowa nake ji ba, Allah kaɗai nake tsoro. Kasan shi al'amarin Allah iza kare amaran ne, shi yasa ko da shi wa Allah ka sanehi rabbi wa rabbikum fa abu mubuwayi ne ga kowa. Ba na ban dogara ga kowa ba, ga Allah na dogara, kuma ina sauraron kowa, kuma duk in magana ta zo ta gaskiya, wallahi wallahi ni ba zan fito media ina wa mutum terere ba, sai dai in bi ka can in gaya ma yaya yaya. Amma musun dan ka fito kana terere, ai shirme ne rayuwa, kana yi miƙa saƙonka wajen wani.
Uzurin abin da ke ga mutane kana fakewa da wannan rayuwar. Kuma dole mu faɗa, da a so da kar a so, da a saurara da kar a saurara, da a ɗauka da kar a ɗauka, dole mu faɗa. An fake ana ci da wani abu ne daban, ya zama business. Yauwa, in ba haka ba nuna mana sana'a, ce mana yau ga sana'a ta, yauwa, shine za mu gane. Amma shirme na banza da nawa biyu. Horo dan mama masoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, billahi lazi duk wanda ya faɗi ɗaya sai na faɗi 30, dan ba kowa nake shayi ba, kuma ba kowa nake tsoro ba, kuma ba wanda zai min in ba Allah ba, albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
A yadda na bibiyi lamarin, gaskiya Aminu J Town ba kai adalci wa kanka ba, saboda Horo Dan Mama ya fito ya tambayi sana'ar ka, kai kuma sai ka fake da wannan ka dinga zagin Adam A Zango ko ka dinga habaici, duk da ma baka kama suna ba. Gaskiya Aminu J Town, duk da kai mai gidana ne, gaskiya baka yi adalci a nan gun ba. Amma jama'a, ga wannan bidiyon, ku dan saurara.
Taimaka mana, ka ringa cewa a taimaka mana, a taimaka muku ku biyu, ba wai kan an ka a taimaki wani ba. Saboda in an ba kuɗin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Qur'ani zan dafa, idan aka bashi kuɗin nan, idan kuɗin yake badawa daidai, Allah ya tsina albarka. Kuma kai ma ka fito, duk wanda zai comment, ka fito ka rantse da girman Allah, ka ce wannan ban Allah in an bashi kuɗin nan, kuɗin yake kaiwa daidai. Shi ma da nan ya fake yake ci abin.
A ka je ka kawo sana'ar taka, shine ka ba da ansa. Shikenan, shi Horo ka sallame shi.
Duk wanda zai fito ya yi magana, in dai ba fitowa social media kai kace ga sana'ar ka ba, gaskiya ba za su fahimci.
Duniya za a gani a ce wannan Horo ɗin bai da gaskiya. Wannan Horo ɗin san
Saboda na yi magana akan Aminu J Town, kuna masa, kuna ɗaure masa gindi. Ka yi postin ka ce ai ga sana'ar Aminu J Town, me sana'ar sa?
Na ji da abin da ka faɗa.
Ni ko duk tsiya.
Ana bin bayan Aminu J Town wani abu duk mun ji ka, ka gane? Ka fara maganin yana da sana'a ko bai da sana'a, I don't care. Ka gane ko? We don't care. In ba wai akwai hasada ba, ka yi magana kan addini. Ya ce wai ga abin da ya faɗa, Allah ya ji kan mamaci, a ɓacin rai ne yasa ba a so ranka ya ɓaci ka yi magana, sai ka yi furucin da zai dame ka. Wannan shi da Allah shi ne ya je neman gafara, Allah ya fi mishi. Ba yana in ba shi ba ne dan dukkan mu ɗan J Town ne. A'a, tun da na biye kuna mai hasada, ka ce an tura mai kuɗi yana gina kanshi, kawunka ne taɓa tura mai ko waye shaida?
Kawai cancanta ce ta sa nake so in yi wannan maganar, saboda babu ta inda zan iya tura saƙona ya je gare shi ko kuma in tura saƙona ya je ga mutane su fahimce shi, ina sai ta nan. Jama'a, magana nake so in yi akan mai girma AB Kwacham. Wallahi tallahi bai san ni ba, kuma bai taɓa gani na ba, ni ma ban taɓa ganin shi ba. Amma ni na ga abubuwan da ya yi na alkhairi wanda da ni wani guraren aka tafi. Dalili ko shine ina tare da Aminu J Town, abokina ne. Wani sa'in idan zai tafi wasu guraren zai ce, "Yarima, zo ka raka ni." Kuma wallahi idan muna tafiya zai ce mun, "Yarima, abu kaza da kaga an yi, wallahi AB Kwacham ne ya saka ni. Abu kaza da kaga an yi, AB Kwacham ne ya saka ni." Wallahi wani gurin in muka je ma, abubuwan da nake gani, ciwunan da nake gani, bana iya kalla. Wallahi bana ma iya kallon irin ciwunan da nake gani, sai a ce mun AB Kwacham ne. Ni kuma ban taɓa ganin sa ba, ban taɓa wata mu'amala da shi ba, amma ina mu'amala da wanda yake tare da shi, don wani sa'in ma Aminu yakan yi waya da shi, ina tare da shi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wannan bidiyon da kuka ga nake yi babu sa hannun Aminu, babu sa hannun shi AB Kwacham. Kawai ni ne na yi ra'ayi saboda ganin abun alkhairi da bawan Allah na yake yasa na ce bari in fito in gaya mutane waye wannan bawan Allah. So da a ce muna da irin mutanen nan, irin wannan bawan Allah arewacin mu, to gaskiya alhamdulillahi. Ubangiji Allah ya ƙara rufa ma bawan Allah na asiri da masu zuciya irin tashi. Allah ya rufa masu asiri duniya da lahira. Mu ma Allah Ubangiji ya wadata mu da arzikin da wasu za su iya ci ba tare da sun san mu ba. Allah ya azurta mu da arzikin da wasu za su iya yaban mu ba tare da sun gan mu ba. Allah ya azurta mu da arzikin da za mu iya yi mu wasu ba tare da sun san mu muka musu ba.
Me yasa wai mutane waɗansu wai halin daƙiƙai, halin jahilai, halin dabbobi da karnuka suke da shi ne? Dan girman Allah, mutane me yasa waɗansu ba sa lura? Mutum bai damu da rayuwanka ba, mutum bai san kana yi ba, mutum bai san ka ba, dole ne sai ka nemi suna ta gurin shi. Abinda ba nake son ka gane, ya ba jarumi ne na TikTok, kuma dan TikTok ba jarumi bane. TikTok da kake gani abu ne, platform ne, yana zuwa. Akwai lokacin da za a buɗe wani platform wanda zai fi shi mutane kuma wanda zai fi shi karɓuwa. Me kake wani magana ne? Ci gaba ne ko da yaushe take zuwa. Iya TikTok aka san ka, kuma wanda ya san ka a TikTok sai dai mahaukata waɗanda suke bin ka, ƴan uwanka suka san ka. Na rantsi da Allah an faɗin ma Adamu, wallahi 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 bai san da kai ba, ba ta kai yake ba, lissafin shi bai taɓa kawowa ta gurin ka ba. Kai ɗin banzan ka, nawa kake da shi? Me kake da shi? Waye ya san ka? Ko neman taimakon da kake yi ba kana yi bane din kai benefiting da kanka ba? Kana sana'a, me sana'an ka? Fito ka ci ga sana'an ka. Waƙan ma ba kai kake ba, kowa an san shi Adamu, an san business ɗin shi, dan fim ne, actor ne, an san shi tun kana yaro, tun kafin ka kai haka ka san yana yin fim, kuma kake liking, kake shi ne, kake bin shi. In ma contract ka je ka karɓo, ka je ka mai da contract ɗin nan ta yi expire. Idan ma zuwa kai ka je ka ɗauko wani abu wai salon ka yi damaging ɗin mutum ko kai wannan, wallahi wallahi ba inda zaka je. Na rantsi da Allah zaka yi shi within 2 43 minutes ne. Wallahi yanzu ka duba gani wannan ɗinka ya ba ka da stardom dama. Wa ya san ka? Ba wanda ya san ka, ba wanda yake ta kai. Kai kaɗai ka san kanka, kake a Amurka kake lashe abinka, waye damu da kai? Wallahi in gaya ma, na rantsi da Allah, masoyan da Adamu ke da shi, wallahi wallahi wallahi, har ka mutu har ka koma ga Allah ko, wallahi wallahi ba za ka samu saƙon na cikin kumban shi ba. Wallahi wallahi ka fito kana zagi har da maman shi ta rasu fa, maman mutum fa ta rasu ba, baban mutum ya so ka ce Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, Allah ya wannan kada wannan halinka, Allah ya ƙara. Kai idan ka mutu, kai ka tsaya a duniya, kuma kai idan ka mutu ka tsaya a makalan addu'an nan ka wuce. Ca nake yi, kai Aminu S Bono ya rasu, wani ya zo ya magana akan kuɗi, ana yana bin Aminu S Bono, kuka je har ganin shi kuka kamo so da ya ci mutunci a wani. Amma kai yanzu me kake so? Kai yanzu a ƙyale ka a baka abin da kai ka ci ma maman wani, mahaifiyan wani mutunci, ko baban wani ya rasu ka zo ka ci mai mutunci a ƙyale ka? Wallahi ka gyara halinka. Na rantsi da Allah ba inda zaka je. Neman sunan banza da wofi, neman sunan Allah ke ba da shi. Wani za ka ga mutum ya ta hustling, yana nima, yana ta wahala, yana ta wannan, bai samu ba, lokaci ɗaya Allah sai ya bashi. Wallahi wallahi in gaya ma, ba sai ka taɓa mutane ba ko ka zagi mutane ba ne za ka yi suna. Na rantsi da girma Allah in gaya ma wani abu, abin da nake son ka gane ku, wallahi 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 in dai mutum yana yin abu din ka wulaƙanta wani ko din ka tozarta shi ko kuma kai din ka cimma kanka wani buri ko, na rantsi da Allah ba inda zaka je, ba abin da zaka samu. TikTok ɗin banza, TikTok ɗin wofi, tun kafin TikTok su suka sani, su sun yi amfani ne da ƙarfin su da stretch su, wallahi sun samu suna, ba wai ta social media ba. Tun kafin a fara social media kake jin su suna yara. Kai kuma sai a TikTok, a TikTok ɗin ma sai maula maula ka zo ka dinga yin wani amfani da wani opportunity ka ce za a taimaki wani, kai ma ka samu percentage ɗinka ta ciki. Waye bai sa aikin ka ba? Waye bai san me kake ba? Idan kana sana'a, ka fito mutane ka ce ga sana'an da kake yi. Wanda shi dan fim ne ya san me yake yi. Wallahi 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 ka ji tsoron Allah. Na rantsi da Allah, wannan wanda ka zagi mahaifin shi, ka ce iyayen shi suna ci, Allah ya dawo musu da bala'i. Wallahi in kai wasa, wallahi kai ne Allah zai dawo mamma da bala'i. Na rantsi da Allah, masifa ma baka fara gani ba. Ai daga gani psychological problem ne fara taba ka, tun da gashi har ka fara bin wa'inda ba su damu da kai ba, kana musu maganganu. Kai din banzan ka da hofi, wawa ma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ga wani kare Allah ya aiko shi. Wannan ma ba Allah ya aiko shi ba, sai dai a ce shedan ne ya aiko shi. Kai yanzu kai a rashin tunani irin naka da jahilci irin naka da dabbanci da karfanci irin naka, wai ka fito ka zagi mutumin nan sau ɗaya, ya kafe ka ya gani ya yi dariya, ka kafe shi sau biyu ya fito ya gani ya yi dariya, sau uku, sau huɗu, sau biyar, kai jikinka ba zai sanyi akan ka bari ba. Kuma wanda kake ƙoƙarin ka taɓa ba wai wani ƙaramin mutum ba, babban jarumi. Kaga akan shi wallahi zan sefe uwarka gashin gusu kare da kiki da yi ciki jayi, kar in ƙara ji, kar in ƙara gani. Wallahi ka fito ka zagi mutane da yawa, ka ƙara zagin shi yana cikin gindin babarka. Ka kiyaye kare kawai, ka jira bidiyo na gaba wallahi. Kai kare, baka da bakin zagi na. Kai wulakantacce, kaskantacce, almajiri, Baka da bakin zagi na wallahi, kai baka isa ba, baka yi wannan bakin ba. Ba a baka wannan bakin da zaka iya kai zagi na ba, baka da shi wallahi, kwata kwata baka da shi. To dan gusun uwarka, dan gindin uwarka, dan uwarka, dan ubanka, dan mai fesa uwarka ruwan mani a fuska, dan fayafayen fayan fakizin lesan ɗakin sakar ɗakin gusun uwarka, dan babban buhun bura ubanka, dan uwarka, dan ubanka, dan wanda ya haife ka, duk dangin ku gusun uwarsu. Kai duk wanda kake tunanin ya taɓa wata mu'amala na arziki da kai da shi, gusun uwarku da kai da shi. Wulakantacce kare kawai, almajiri gajiyayye, dan tafiyan kasa mai warin rana. Kai kana da bakin da zaka zage ni? Wallahi baka da wannan bakin da zaka zage ni. Dan iska irin ka akwai? Kai kana da bakin da zaka fito ka gaya ma wani gaskiya? Ai da ma ka fito ta ɓangaren ka gaya ma wani gaskiya ne da an iya ƙyale ka, ba wai ka ɗauki baki ka zagi babban jarumin da muke ci da shi a arewa ba. Ƙarya kake, ubanka ma yayi kaɗan wallahi. Wulakantacce tsinanne, kai ka ga wani gashin da ka fito da shi mana. Kai wannan dadan ma ba abun kai ga ka baki kirin inda ka san zunubi, ga wani mungun dada ka ibo su ka zubo su ya kai yara ta yo ta nan gabaki ɗaya ka fito a siffan yan wuta. Za ka fito ka ga in na ƙara ji na ƙara gani ni kamun ko wallahi na ƙara ji ka zage shi ko ka zage Murja ko kuma wasu ta can haka wanda suka wannan. Allah uwarka, Allah sai na maka zagin wulakanci wallahi. Wulakantacce kawai, gajiyayye, dan bura uba mai warin rana, dan bura uba baki kaman zunubi kake da shi. Kaga wani mungun dada, ai kai ya kamata ma a fito a zaga ma ba wani ba. Kai kaga siffofin yan wuta a jikinka inda suka bayyana. Dan asara wulakantacce. To ka zo ba zan sa wutan abin ba, to amma ka san Allah, ka san Allah.
Kuma ba shiga aljanna za ka yi ba don gutsun uwarka, in gaya ma kenan. Kai ƙaramin mara kunya ne, in ba ƙaramin mara kunya ba ne kai, Allah tsine mu albarka don gutsun uwarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zan yi magana akan wannan ƙaramin mara kunya, wato Aminu J Town Boy. Dan kai ƙaramin mara kunya ne. Wannan yaron mai bakin uwa, dan bakin uwa ne da kai, in ba bakin uwa ba wanda zai wannan abin da kai. Saboda kai jaki ne. Ina so ka sani wani abu guda ɗaya. Shi Adam A Zango baka gabansa ba kai ba, ubanka da uwarka ma ba sa gabansa, bare kuma kai. Kai jaki ne. Ka je kai da yaron nasa shi Horo Dan Mama, shine sa an ka ba shi ba. In banda kai jaki mutum ga abin da kake kai, in banda kai da kiki jaki ma, kai ka manta abubuwan da kai a baya ne don gutsun uwarka. Kar ka ga kaman kana aikin lada, wannan abubuwan da kake na taimako taimakon nan duk ba dan Allah kake yi ba. An sani, mu dama mutane already sun sani ba dan Allah kake ba. Kuma ba shiga aljanna za ka yi ba don gutsun uwarka, in gaya ma kenan. Kai ƙaramin mara kunya ne, in ba ƙaramin mara kunya ba ne kai, Allah tsine mu albarka don gutsun uwarka. Wawa jaki, in banda jaki kai siffofin yan wuta ma duk sun tabbata gare ka. Mutum yana kallon ka ma kawai ya ga dan wuta. Wallahi duk siffofin dan wuta sun tabbata gare ka. Wallahi ka je ka ji waƙoƙin da kai baya don gutsun uwarka, ba guduwa suka yi ba. Wawa jaki kawai, dabba.
Jama'a, jiya na fito na yi wani bidiyo, na yi maganganu da yawa a ciki. To da farko, duk wanda a cikin wannan bidiyon da na yi ransa ya ɓaci, in dai masoyina ne, abin da na yi ya sa bai ji daɗi ba, to da farko ina ba shi haƙuri. Kuma ko a bidiyon na ce da Allah masoya na ku yi haƙuri. Su mutanen ne in ba ma fitowa muna nuna musu mu ma 'yan tasha ne, irin su cin rigan tashanci muka yi, gani suke kamar su marasa kunya ne. Abin da nake so mutane su gane shine duk wata magana da wani zai iya fitowa ya yi ta na rashin kunya a social media na jin cewa shi ya kai mara kunya, babu wanda mu ma ba za mu iya ba. Amma fa ina ƙara gaya muku, ba a alfahari da rashin kunya, ba a alfahari da irin wannan rayuwar, saboda in ka mutu kana yi kana da garantin wuta zaka. Ba a alfahari da rashin kunya, shi yasa muka gane ba abin yi ba ne muka daina. Amma ba wai dan muna tsoron wani ko kuma akwai abin da wani zai iya fitowa yana tunanin shi ya kai tsagera a social media zai iya rufe ido ya faɗa ko ya rashin kunyarsa ya ji cewa mu ba za mu iya ba. Kawai ba abu ba ne mai kyau. Duk wanda ya mutu yana wannan layin shi ma ya san makomarsa. Ni ban shirya zama a wuta ba. Ni ina roƙon Allah duk wani laifuka da na yi, ni na san a baya ni mai laifi ne fa. Ina so ku gane. Mun canja abubuwan da muke ne saboda muna so mu samu yardar Allah, ko da mun mutu ranar gobe kiyama Allah ya rangwanta mana don wasu alkhairan mu. Mu masu laifi ne. Sannan a magana ta akwai magana da nake Allah ya ƙara nauyin ƙasa, na janye wannan maganan kuma ina ba da haƙuri ga duk wanda ransa ya ɓaci. Na janye wannan maganan saboda me? Ina da masu gida wanda suka kai su kira ni su tsayar min kuma su bani umarni a matsayin su na iyayena, kuma an kiran an gayan, kuma na cire bidiyon. Kuma na fito na ce duk wanda masoyina ne wannan abin da na ya ɓata mai rai, na roƙe shi da sunan Allah ya yi haƙuri, kuma ba za a sake ba. Sannan ku kuma wanda na yi bidiyon akan ku, tsakanina da ku babu sulhu har duniya ta ƙare.
In Allah ya duniya dan Annabi, duk girman abin da wani zai fito kuma ya faɗa a kaina, yadda aka ce karin sake magana, ba zan sake fitowa in faɗa ba. Duk ƙazafi da tambaya da duk abin da wani zai fito yayi a kaina a social media, ba zan sake fitowa in yi magana ba. In Allah da wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Duk ran da wani ya sake zagi na a social media kuka ga na fito na tanka mai, to ina so ku fito da wannan bidiyon ku ce ni makaryaci ne saboda na faɗi magana kuma na zo na karya ta. Insha Allahu daga wannan ba zan sake magana ba in dai dan wani ya taɓa ni. Insha Allahu wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Wayanda suka san sun kira ni sun mun magana akan wannan bidiyon, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, na ji maganar ku kuma na cire wancan tsohon bidiyon kuma na ba ku haƙuri. Ku da kuka kai ku gaya min in ji kuma maganar da na yi kuka ce ba akan layi take ba, to na ba ku haƙuri da sunan Allah, a yi haƙuri. Su kuma waɗanda na yi magana da su, insha Allah duk ran da muka haɗu da mutum ko akan street ne na hanya, sai na ci uwarsa. Insha Allah duk wanda na tare a cikin ku sai na nuna mai ni mara kunya ne, physical, practical zan mai in Allah da ya aikace. Ina ba da haƙuri, ina mai ba da haƙuri.
Ka ban kunya ba. Duk inda mara lafiya yake ka san mutuncinsa, amma ya aka yi baka san mutuncin furfura ba? Duk inda furfura take a addinin Musulunci tana da mutunci da kima, ko ba ta musulmi ba ne. Duk mutumin da ya kai matsayin ya haifi ɗa irin wannan, kai ka san uba yake a wajenmu. Dole ne mu kare martaban mutum musulmi, ballantana ma wanda har Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwarsa, muna masa fatan a ce yana cikin aljanna firdausi nujula yana hutawa, ka zo kana cewa Allah Ubangiji ya ƙara mishi nauyin ƙasa. Wallahi baka kanka adalci ba. Wannan shugaban ƙasar mahaukata ne, ka san duk abin da ya ɗauko yana keta shi. Ba na shiri da shi, ba ma haɗa inuwa ɗaya da shi, kai ka sani. Amma mutunta iyayensa, dole in mutunta iyayensa, dole in mutunta mahaifinsa, dole in mutunta iyalinsa, ba ruwa da 'ya'yan shi, shine damuwa ta. Amma Aminu, ka san darajar mara lafiya duk inda yake, amma ya aka yi furfura baka san mutuncinta ba? Mutumin da ya kai matsayin ya haife ka, ya haifi ɗa sa'an ka wanda ke bugawa da shi, ka dinga ɗauko shi kana tozarta shi ba.
Yauwa, na dawo da ɗumina yan comment section. Na dawo, masu zagi su zage ni, masu yabo su yabe ni. Zagi ko a jikina, Aminu ne ba za mu fasa zagin ya ba don uwar shi. Shin da ya taɓo mana mai gida, ai ba tsoron ya muke ji ba. Ko ma waye shi ko meye shi, tunda mutum ya taɓo mana mai gida bai kamata mu ƙyale ya ba. Yake cewa wai zai fara zagin ya daga yanzu har watan azumi ya kama sannan zai daina bidiyo. Mu daga watan azumin ma za mu fara don turin uwarka. Wallahi kau mu ba ma mu fara ba, yanzu ma muka fara in dai akan mai gidanmu ne, ko me zai faru ya faru. Wallahi kau ba tsoro ba gudu ba ja da ba, wanda ya fasa ɗan ka fasa kai.
Kun ga wannan bawan Allah? Kun ga wannan bawan Allah? Kun dai san shi ba ba ku san shi ba. Zan ba ku wata shawara akan ɗabi'arsa da masoyansa da wanda ma ba masoyansa ba. Wannan ɗan talikin ba wanda bai san shi ba. A Najeriya, a duniya ma za a ce ba wanda bai san shi ba, daidai gwargwado an riga an san shi. Wata ɗabi'a tasa nake so in nusashe da ku al'umma. Ba don komai ba sabida halayyar ya kamata a ce a faɗakar da mutane don mutane su san irin hanyar da ya kama wannan ɗan talikin da kuke gani. Adam A. Zango ba? Bari mu fara gaya muku akan kaina. Ƙwarai da gaske wannan ɗabi'ar tasa ita ta sa i shiga raina ƙwarai da gaske. Tana daga ɗaya da abin da isa Adam A. Zango ya shiga cikin raina ƙwarai da gaske, na ji ina ƙaunarsa. Da kuma sanda al'umma a baya suka sawo shi a gaba, wanda ba harkokinsu ɗaya ba, ba sana'arsu ɗaya ba, ƙararar suka nuna ba sa ƙaunarsa al'umma bila adadin. Amma gashi abin ya zo ya wuce. To wannan ɗabi'a tasa ita nake so in fara gaya muku a yanzu. A duk sanda zai magana ta minti 10 zuwa minti 5, za ku ji ya sawo ta a cikin maganarsa. Wannan magana ba ƙaramar magana ba ce ba, babban magana ce. Tana daga ɗaya daga cikin sahabbai yadda suka ci duniya da yaƙi. Suka tara hadisan Annabi fal, suka yi aiki suka barwa 'yan baya. Domin tun daga ji sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, duk wanda yake tuna mutuwa a rayuwarsa ba zai taɓa mutuwa ba sai da imani ba.
Sannan a kowane lokaci Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ice ka dinga tuna, ka dinga tawaru'u cewar za ka kai anjima, za ka kai, in ka kai anjima za ka kai gobe, ko kuma goben in ka wayi gari za ka kai anjimar gobe, za ka kai rana ko za ka kai yamma ko za ka kai dare. Duk wannan tawaru'un ana son shi ga ɗa musulmi. Wannan an talikin Adam A. Zango na fahimce shi ƙwarai da gaske, ya shigan min rai ƙwarai da gaske, irin aƙidar ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wacce ya sa a gaba, wacce zan ce ni ma ba don komai ba dai mutane su faɗaka da ita, su riƙe ta, su zama mummunai, su zama kuma annabi ko da yaushe ina tare da su a maganar da ya faɗa, kuma ya zamto cewar ba za su rasu ba sai da imani ba. Duk sanda Adam A. Zango aka zo hira da shi ko kuma ya zo yin bayani ta wuce ta minti 10 zuwa minti 7, sai ka ji ya sawo cewar to ga 'yan baya su nake tunani, sabida na iya rasuwa in basu maka. Ina muku kamar misali ne, yana yawan faɗa, za ku ji ya ce misali da 'yan bayana, 'ya'yana kenan, ba na so in bar musu abin da zai kasance wani abu wanda ike za su ga wani abu, gwanda ko menene izamto cewar ni in tinkare shi, domin izamto cewar in riga in mayar da martani kafin ko da bayan raina ‘ya'yana za su ga cewar ai maganar da aka faɗa akan abu kaza na riga na mayar da martani, na yi selfin ɗin kaina. To wannan maganar da yake faɗa a koda yaushe, gashi yaro ne matashi, ba wani babba ne ba, ya Zango ba shi da wani shekaru. Allah ne ya bashi nufaƙa, ya bashi ɗaukaka, ya bashi nasibi a cikin dukkanin al'amuransa. Amma ka duba ka gani, rayuwa yanzu ya kamata a ce zai fara yin ta, amma a koda yaushe duk lokacin da zaka ji shi zai hiran minti 5, minti 7, minti 6, sai ka ji yayi tawaru'un nan, zai mutu, yana faɗar mutuwa sosai da sosai. Ina cewa zan kai ne ban sani ba, 'yan bayana su nake ji, ba wani abu ba. To wannan jama'ar musulmuna ya kamata da masoyansa da wanda ba masoya ba, jama'ar musulmuna ku dinga tuna mutuwa, a dinga tuna mutuwa, za a kai ko ba za a kai ba. Domin ta haka sahabban annabi suka tara mana bayanan annabi, dukkan ruwa in ya tofar da miyau yayi annabi sai da muka ji, alola in yayi, shiga ɗakin matansa, kai har da wanke-wanke da yawa matansa, har da unguwa-unguwa, duk abubuwan da yayi, da tashi da yayi, da sa hularsa, da cin abincinsa, komai sai da suka rubuta mana. To ba sa barin zuwa cewar gobe ko kuma anjima. Duk sanda Rasulullahi ya magana, yanzu yanzu nan za su ɗau abin nan tawada su rubuta wannan bayanan nasa. Da haka suka zamo gwarzaye sahabban annabi, kuma suka yi fice, suka zama suka gina mu al'ummar annabi, kuma muka san cewar yau da gobe ta Allah ce ba tamu bace ba. To a koda yaushe kun ganni nan, ban taɓa a 'yan shekarun nan, a adadi shekara 35 a yau, a yau ɗin nan a shekara 35 ba shekaruna ba ne, a iya lokacin da zan ce in zan kwanta ko da rana ko da daddare ban yi tunanin mutuwa ba, babu ranar, na rantsi da zatin Allah. To wannan ɗan Adam A. Zango ya shiga raina a wannan tawaru'u da yake na tunanin rayuwarsa, zai kai ba zai kai ba. Gashi matashi fa, gashi duk abin da ake so na matashi ya riga ya ɗauki ɗabi'ar, kuma zai iya son duniya, amma kaga shi gaba ɗaya duniyar yana faɗa Allah cewar zai kai ko ba zai kai ba. To irin wannan ɗabi'a ake so a ga ɗan musulmi ya ɗauka, ya ɗauki wannan ɗabi'a. Saboda haka wannan shawara na ba 'yan musulmai, kuma Ubangiji Allah ka dafa rayuwarsa, Allah ka lamunce mar mugun ji mugun gani, Ubangiji Allah ka kare shi, Allah ka dafa ma. Kwarai da gaske ya shiga raina, dan na daɗe na kai shekaru ina sauraron bayanansa, zaka ji yana ta kawo maganar mutuwa, bai taɓa zaton cewa zai kai wani lokaci ba. Shi a yaushe wannan tawaru'un ya riga ya shige ma gaba. Kwarai da gaske na jinjina ma, na daraja ka, Allah ya ƙare ma albarka, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ma nisan kwana mai amfani tare da mahaifiyarka, darajar Muhammadu Rasulullahi. Wannan abubuwan da kake yi na tuna rayuwarka, zaka kai ko ba za ka kai ba, shi yasa ka shiga raina ƙwarai da gaske. Da yadda kuma a baya can baya mutane suka sawo ka a gaba wanda ba sana'a kuɗe ba, wani ma za ka ji ya ƙagi magana Ya faɗa ya a kanka, duk ba tare da wannan abin halayenka ba ne ba. Da yake mun riga mun yi estimate, mun yi calculation, mun ga yadda kake tafi da rayuwarka. Shi isa ba dan komai ba kuma na fito da wannan halayen na A Zango ba, dan dai mutane su ɗauki aƙidar Allah ya ba mu lada tare da shi, aƙidar da ya ɗauka irin ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wacce Allah da Annabi yake so ya ga ko da yaushe ɗan mumini yana yawan tuna ta. To shi isa na fito da ita har na bayyana irin halayyarsa. Allah ya sa mu cika da imani. Kuma Najeriya nan tamu da muka shiga wannan hali, Ubangiji Allah ka warware mana da abin da ya dame mu, darajar Muhammadu Rasulullahi. Dukkan ƙasashe na musulmi, abubuwa na rashin daɗi da yake damun su, Ubangiji Allah ka sassauta. Dukkan musulmi abin da suke nema na alkhairi, Ubangiji Allah ka ba su. Allah ka biya mana bukatunmu duk gabaki ɗaya saboda sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da farko dai zan ce Adam A. Zango, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wannan bawan Allah da ya fito ina zagin sa, ni na san cewa na rantse da girman Allah ka fi shi ta ko'ina. Domin kana daga cikin 'yan Kannywood ɗin da suka gama suke kyautata wa iyayensu, kuma ina da yaƙinin cewa kai mutumin kirki ne saboda kayi abubuwan da mu tun ma kafin wannan midiyar da sauransu mun ga irin abubuwan da kai na kyautatawa. Horo ɗan mama ya fito ya tambayi wancan mutumin na Jos, shashasha da kiki Aminu J Town man fito in faɗi sunanka ya fito maimakon ya je yi faɗa da wanda ya tambaye shi sana'arsa, ya fito ya maka zagi na cin mutunci, na keta mutunci. To dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kai kuma Aminu J Town, ban san kai da kiki ba ne, jahili wanda bai san me ike ba. Kawai dan ka tara dada, ka tara dada, kana ganin ita ce iskanci. Kana cikin Jos kullum kana cewa mutane kai dan iska ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, yau na zo a fusace, sai dai a yi haƙuri. Na zo na yi martani ne akan Aminu J Town. Idan muka bar sa zai ci karansa ba babbaka ne. To tunda midiya ta zamo ita ce hanya da zaka tura saƙonka, to mu bari mu tura namu. Tunda ya bayyana mana cewa yana da dattin ƙwaƙwalwa kuma ya ce rashin kunya riga ce, to mu ma za mu iya arowa mu sa mu gaya maka duk abin da muke so mu sa, ba mai tsoronka. Ka bayyana mana irin nonon da ka sha, to a tun wuri ka koma ka je kai karatu. Tun wuri ka san menene ɗan adam, yadda Allah ya karrama mutum. Ya za a ce mahaifin mutum ya mutu, wai ka fito kana cewa wai Allah ƙara mai nauyin ƙasa? Duk ta wata fuska da ka san za ka aibaita mutum, ka wulaƙanta mutum, ka ci mutuncin mutane masu daraja, ka fito ka ci mutuncin Ali Nuhu, ka ci mutuncin Adam A. Zango, masana'antar ku ɗaya, ka zage su, ka aibata su, ka muzanta su. Ko me suke, idan Allah ya rufa mutum asiri, kai baka isa ka fito ka tona mai asiri ba. Ka zagi Horo Dan Mama, ka zagi al'umma, ka ce wa mutane karuwai, ka ce wa mutane yan iska. To kai ma bari a nuna ma dattin ƙwaƙwalwa irin taka. Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Musa taɓa tambayarsa kuma ya bashi amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa tambayarsa ya ba da amsa. Kai waye kai da mutum dan ya fito ya ce me sana'arka, ka fito kana mai irin wannan mummunan zagin da aibatawa? To abin da nake so in gaya maka, idan ba yi ilimi ba, ka yi haƙuri ka koma ka ilimi. Idan kuma ka yi ilimi, to ilimin ka ba shi da amfani, kuma Allah sai ya tambaye ka akan sa da kai. Midiya da kake ganinta guri ne da ake tura saƙo. Ka fake da wata hanya kana karɓar taimako daga hannun mutane, za ka taimaka wasu, kana biyan buƙatar kanka, kana shagalinka, kana iskancinka yadda kake so. To idan muka tashi ƙwalƙwalo maka tarihinka a Jos ɗin da kai rayuwa, Aminu J Town, ka shiga hankalinka. Duk dattin ƙwaƙwalwanka da irin munanan zagi da kake, baka taɓa magana uku ba kai zagi ba. Sai ka fito ka fake don sunayen Allah ɗari ba ɗaya, don darajar manzon Allah, duk baka san darajarsu ba. Tunda har za ka iya fitowa ka ce wa musulmi mumini, ka ce mai wai Allah ƙara mai nauyin ƙasa, wallahi tallahi Aminu J Town, ka shiga taitayinka. Kaga idan na fara zage-zage, na rantse da Allah ba za a ji da sauƙi ba. Tunda dattin ƙwaƙwalwa ce, ka sha nonon baƙar jaka, to na rantse da Allah ba za mu ƙyale ka ba. Kuma daga yau za a fara wannan game ɗin har yau tunanin. Mu kullum fatan mu ya za al'umma su gyaru, ya za a gyara. Kai kuma kullum fatan ka za ka ɓata, ya za ka haska kanka. Kai ka taɓa ganin mutum ya haska kanshi? Allah Subhanahu Wata'ala shi yake haska ka. Idan kai abin da ka cancanta, Allah shi zai ɗaga darajarka. Kai ba kai saka ɗaga darajarka ba. To tun da ka zamo kai ci kake da addini, ka nema daga hannun wasu dan a taimaka wasu, ka zo kai shagalinka, har masu goyon bayan naka suna nan, zan biyo su daki-daki, sun san abin da kake, ba za su fito su bayyana wa duniya ba. To na rantse da Allah, mu masu hankali ne, amma tun da ka ce kai kwakwalwarka datti gare ta, za mu sa abin da za mu sakato ta, sai ka shiga taitayinka. Duk mai mabiya bayan ka su fito su zage ni, babu komai. Martani na na gaba, na rantse da Allah, ba kaɗan ba ne. Yanzu kana zagin mutane masu daraja, kullum kai ka aibata mutum, kai mai dan girman manzon Allah, ku tsaya ku saurari wannan bidiyon, ya fi kowanne za a taimaka. Kawai ka je ka gyara kanka, kullum kana ci kana wannan. Duk irin abin da kake za mu iya yi, gashi ne ka bari, za mu iya barin shi gashi. Rashin kunya ce, yara ne mu masu jini, za mu iya yi. To amma menene, mun san darajar manya, mun san darajar mutane masu daraja, sannan kuma kai ba kai saka zo ka nuna mutane kai.
Kira ga Usman S. Adam tare da Aminu J. Tamboy. Usman S. Adam, ina roƙonka, ƙiyayyar da kake yi ma Rarara kaɗan saisaita ta, wataran tana iya zama soyayya. Duniya ce. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, an halatta ma zuciya ta so mai kyautata mata. Ka dubi wannan motocin na ƙasa gabaki ɗaya, Rarara shi ya kyautan su. Ire-iren waɗannan abubuwan Rarara ya yi su sosai ba ɗan kaɗan ba. Da kake maganar riya, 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 ba dai ya yi ba? Ai ya fi waɗanda ba su yi ba. Ka je ka yi ta yabon Naziru. Duk wani kalma na yabo da zaka ɗora ma Naziru, matuƙar baka kira shi Allah ba ko manzon Allah, babu wanda zai ce maka uffan. Amma don Allah don Annabi kaɗan saisaita magana na, kuma in ya ɓata maka rai ka yi haƙuri don mutuncin ma'aikin Allah. Aminu J Tamboy, akwai al'umma da suka man magana in private da dama cewar ana fama da yunwa, in buɗe gidauniya a samu a taimaka ma al'umma na abinci. A'a, ni ba aikinka ne ba, ba kuma saƙo nake so in maka wani na umarni ba, shawara nake baka. Don Allah don Annabi ka ɗan buɗe wani gidauniya. Idan aka samu wani abu a wurin, a je a sai kayan abinci, wani ɓangare suke fama da matsatsi na yunwa. Saboda na taɓa jin wani wa'azin Isa Ali Pantami ce horon da Allah yake ma bayansa, horo mafi muni shine yunwa. To don Allah don Annabi, inda sarari ka ɗan buɗe wannan gidauniyar. Ubangiji Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya iya mana dukkanin abin da ba za mu iya ba don martaba na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
'Yan wasan Hausa 'yan luwaɗi, to ban da Adamu, shi yasa na ɗauko wannan da kuma dan wasu su gani na ɗora shi a kai. Na ce wallahi billahi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Adam A. Zango bai taɓa luwaɗi, ban taɓa luwaɗi ba, kuma ba a taɓa yi da ni. Na yi wannan ne don me? Don mutane su tabbatar da cewa kowanne taron jama'a ko kuma ma'aikata ko kuma wani wuri waɗanda ake taruwa, za a yi samun ɓata gari, za a iya samun nan.
To masha Allahu, ba abin da zan iya ce ma gaskiya Adam A. Zango, sai dai in ce Allah Ubangiji ya zama shaidarka akan wannan rantsuwa da kai. Saboda duk abin da aka ce an sa Alƙur'ani a ciki, an rufe magana, an rufe zance. Sannan mu har kullum abin da muke faɗa shine ba mu ce mutanen Kano duka lalatattu ba ne, 'yan iska ne, 'yan luwaɗi, 'yan lesbian ba ne, a'a, ba mu faɗa haka ba. Abin da muka ce shine akwai mutanen kirki a ciki, amma mutanen banza sun fi yawa a harkar. Shine gaskiyar magana. Wannan kuma kowa ya san da wannan batu. Kuma tsakani da Allah Zango, ta wata fuskar kamar bai kamata ma kai wannan rantsuwar da kai ba. Saboda shi Alkur'ani mai girma da kake gani, kana da gaskiyarka, idan ka mai irin rantsuwan nan ka ɗora shi akai kai rantsuwa kamar haka, wallahi azimu zai iya taɓa ka. So Allah dai ya sa mu dace, Allah Ubangiji kuma ya zama shaidarka akan wannan rantsuwa da kai. Allah ya sa mu dace. To sannan a cikin sauran manyan manyan jaruman za mu iya samun wani shafaffai da mai shi ma da zai fito ya kwatanta wannan abu. Za mu iya samu idan kun isa ku ringa fitowa kuna sa Qur'ani akan ku kuna rantsuwa mana. In dai ka yarda da confidence ɗinka kamar yadda Zango yayi yanzu. In dai ka yarda har cikin ranka baka aikata wata barna a masana'antar nan, ka fito ka sa Qur'ani akan ka, ka nuna wa duniya mana. Zango, mun shaida, Allah ya zama shaidarka. Kuma sannan a zukatan al'umma duk wanda suke ma zargin wannan harkar, Allah Ubangiji ya wanke zukatansu, ya sa su daina ma kallon irin wannan abun. Allah ya sa mu dace.
Da mu Zango da Ali Nuhu, na san za mu haɗu a kotu.
Wannan magana da na faɗa, na san za mu haɗu a kotu. Masoyansa, ku tanaji amsoshinku, kuma na san za mu haɗu a kotu da ni da ku. Kowa yana ta maganganu akan Adamu Zango, akan aure sake da yake yi ko? Kowa kuma yana son isan me dalilin aure sake da Adamu Zango yake. To yawancin mutum wanda kuka ga yawa yana yawan aure sake, yana kaucewa zina ne. Duk wani namiji mai yawan aure sake, wallahi zina yake kaucewa. Ai jarumi ne. Yana da iko, yana da damar da yana da masoya, wanne matan akwai wanda suke mi tallan kansu, baya kula su. Shi kuma a Ali Nuhu, nake tsammani kun san Annabi Muhammadu ma ya magana akan irin wasu mata da muke da su a cikin irin wannan duniyar. Nake tsammani Ali Nuhu shi ma ya haɗu.
Adam A. Zango, zan miƙa saƙona a gare ka. Idan ka kalli sama ka san akwai Allah, kazalika in ka kalli ƙasa ka san akwai Allah, in ka kalli kanka ka san ba kai ka halicci kanka ba. Kai ka san cewa Allah subhanahu wataala shi ya halicce ka. Allah nan fa kawo yanzu na akwai wanda ba su yi imani da shi ba, kai ƙarshen magana ma akwai wanda ba su yarda da shi ba gabaki ɗaya. Shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai fa masu zagin sha da shi da iyalansa da sahabbansa gaba ɗaya. Adamu, dan an zage ka kai wane ne? Idan har wasu za su zagi Allah, za su zagi Annabi da iyalansa da sahabbansa, Adamu, me za a faɗa a kanka da zai zame ka? Babu wata girma, babu wata ɗaukaka da take tafiya ba tare da ƙalubale ba. Abu ne wanda ka sani, shi yasa nace zan yi maka tuni. Akwai waɗansu mutane masu bakin uwa, idan suka zo suna bibiyan ka, Adamu, me zai saka damu da su? Musulmi ya rasu, ɗan uwanka musulmi ya rasu, ka buɗe baki ka ce Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. To duk mai irin wannan furucin, Adamu, ya kamata ka tanka masa? Baka tanka masa ba, na san kuma ba za ka taɓa tanka masa ba har abadan abada. Ina mai baka shawara, don Allah, don Annabi Muhammadu, Adamu, kar ka tanka musu. Babban ɗanka Aliyu Haidar in bracket ya sauke Alkur'ani mai girma, mahaifiyarsa Amina ta fito tana batu. Na ji daɗi, na san kai ma ka ji daɗi, na san ita ma ta ji daɗi, na san ɗan naka ya ji daɗi. Ka yi haƙuri, abin da ke gaban ka kurin ka ci gaba.
To ga nan dai mu ma muna gani da idanunmu. Idan kun lura, ai shi mai dawa ainihin hoton da ya kafe na Aminu J Town ne. Shi kuma Aminu J Town a wannan kafa ta TikTok, abinda mutane mafi yawanci muka san yana yi shine idan ya samu mara lafiya ko wanda yake buƙatar taimako ko wani abu makamantan haka, yana zuwa ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga an tallafa ma wannan mai buƙatar taimako. Da yawa an hasko gidajen da ba su da cin yau, ba su da na gobe, ga mara lafiya. Amma Aminu J Town ya sa an nema musu taimako, an sama musu alheri, wasu ma a fili suke kwana, ya yi sanadiyar da aka gina musu gida, wani abun ma ba mu gani ba. To shi kuma idan kullum shi ainihin kanshi mai dawa ɗin, ai abubuwan da yake ɗaurawa a nan a TikTok, macizai ne, a barewa, a zomaye, da dai sauran namun daji yana siyarwa. Idan ka siya, duk garin da kake zai aika ma da su. To amma wannan na gefen da kuke kallo shine ainihin wanda ake ce ma Horo Ɗan Mama. To shi Horo Ɗan Mama asalinsa mafi yawanci dai an san shi tare da Adam A. Zango ne akan harkar su a tafin. To kuma idan kun lura, shi Horo Ɗan Mama, wa'annan mutum biyu da ya kafe, ai da shi Horo Ɗan Maman ne da kuma Ahmad Musa, shahararren ɗan bal ɗin nan na ƙasar Najeriya, wanda shine kaftin ma a Super Eagles. To shi Ahmad Musa ɗan ƙwallo ne wanda duniya ma ta san shi, kuma daidai gwargwado Ahmad Musa yana taimaka ma duk masu buƙatar taimako. Wani ana gani a zahiri, wani ba a gani a zahiri. A taƙaice dai wa'annan hotuna ku za ku yi musu kallon tsanaki. Shi ainihin mai dawa yana siyar da zomo da barewa, kuma insha Allahu wani lokacin ma ni da kaina zan siya zomo a hannunsa daga can Borno, ya ɗauro min shi a mota har izuwa nan jihar Katsina a garinmu nan Funtuwa. Sannan shi kuma Aminu J Town da kuke kallo, Aminu J Town sanannen mutum ne wanda yana zaune a Abuja ne, amma haifaffen Jos ne. So abubuwan da yake yi suna da kyau, kuma muna ƙarfafa masa gwiwa ci gaba da yi. Yana samun lada, yana samun addu'o'i daga bakunan mutane da yawa. Horo Ɗan Mama a gehe guda kun gan shi nan gun. Horo Ɗan Mama, ina ma ta'aziyya. Mahaifinka da ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya he masa.
Allah ya kyautata makwancinsa, mu ma in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. To, na biyar ɗin dai wanda ba ku gani ba shine ni ne nan Mukutar Yahaya Market, mai sayar da hijabai. To, a don haka duk mai buƙatar hijabai, ga lambar wayata nan, ya kira ni. Hijabai da riguna, ko wane iri yake so, za mu ɗinka masa. Kun aza wani dogon labari ne ko? To, gaba ɗaya Allah ya mana albarka.
Cewa yau magana ta sako ne zuwa ga wannan karfan na Kaduna. Direct da kai nake. Wannan karfan da ya saki album kwanan nan, babu uban ban taɓa zuwa wucewa a titi na ana jin album ɗin ba. Wannan karfa shugaban aure saki wanda ya aure mata da ɗaya ina kai 10 ne ko nawa?
Gome.
Wannan karfan da ya sa challenge
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace da ta yi daraja ne a wajen mai daraja. Da ki mutunci ne a wajen mai mutunci. Ba na so na ga an wulaƙanta mace.
Bayan da ya gama zagi na, sai kai dueting a face ɗinka. Bayan da kai dueting a page ɗinka, daga baya kuma sai ka zo ka cire, saboda dama kai ka gaji amai kalashi. Ka san me matsalar ka? Kai baka iya faɗan sunkuru ba, baka iya yaƙin ƙasa ba. Shi yasa jaruman ku sauran yan dankali titi college manya-manyan nan suke ta samun ɗaukaka suka fi ka, saboda kai dabba ne. Kai da nake da kai, ka san da kai nake. Ka yi deleting wannan karfan yaron ka kwanan nan aka ce min baban shi ya mutu ya tafi. To uban nasa ma Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Jama'a, in girman Allah, duk wanda yake following ina ya kai ya gaya min inji. Da masoyana, ina ba ku haƙuri a karo na farko yau. Wayannan mutanen in ban fito
Mun yafe maka alfarman manzon Allah, ci gaba da gashi.
Ba za su bar ni in huta ba. Kowa ya sani a TikTok, rabon da ka ji na fito TikTok na zagi wani ko na yi wata maganar banza an daɗe.
Alfarman manzon Allah, alfarman manzon Allah, sai ka zauna fada ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna, domin kyawawan halayenka da kake wa mutane. Wallahi mutane suna jin daɗin abin da kake yi.
Dinga yada alkhairin da za su dinga koyi da mu.
Alkhairi.
Ko da mun bar TikTok ya zama sun zo suna abin kirki, ba wai Amma wayannan karfayen mutanen, ku ƙyale ni, a yau sai na ci gutsun uwarsu.
Exactly, my brother.
Ina roƙon Allah kowa ya
Mun yafe maka, Allah ya yafe maka.
Kun kai ku kira ni ku ce in bari, in bari. Amma a yau ina ba da haƙuri, ba don halina ba, don soyayyar da muke wa fiye halitta.
Sallallahu alaihi wasallam, ci gaba da gashi.
Wanda maganan nan da na yi ta mai zafi cikin ku masu sona.
Mun yafe ma, ko ta mana zafi da mu sha ruwan sanyi.
Ba wanda zan na daina ɗaga wa maƙina kafa. Wannan Shugaban awun saki ɗan tsinannu wanda ya difom.
Uwar kowaye.
Na san ka. Farin sani shi wancan mai gurgurin ni ba san sa ba ne ba. Ko kula shi ban taɓa yi ba. Tweeting da na ga kai na tabbatar kai ka sa shi yasa nake maka magana. Saboda shi bai kai in kula sa ba. Kai din ma ba sa'ana ba ne don gutsun uwar babanka da babanka. Kai ma ba sa'ana.
Allah ya yafe ma, ci gaba da zagi.
Ina magana ne ka gane cewa ba
Wallahi za mu roƙan ma yafiyan Ubangiji. Zagi kowaye, Allah Ubangiji ga Aminu J Town ka yafe mai.
Da zafin kai, yanzu rayuwa ta canja, shi yasa muka ajiye namu a gefe. Amma ba wai da muka cire rigar rashin kunya sai da ita muka yi ba, ajiye ta muka yi, kullum za mu iya ɗauko ta mu yafa.
Yawwa.
Na rantse da Allah.
Ka saka ta har wando da hula da glass ka sa, wallahi na rashin kunya.
Kake takamar cewa ka fi son tafiyar kowa. Na rantse da sunan Allah, idan baka fita harka na ba, in ba he na ci gutsun uwarka ba, Allah
Ya haƙuri, zagi uba, uba da ka ringa zagi.
Ba matsiyaci. Duk yaran ka ga sanan sun koma gidan sulilin baba. Ya je yana ta siya musu mota, kai da ke dan matsiyata ne. Akwai mutumin da ka taɓa siya wa mashin ka taimake shi? To a social media ma
In ana zagin maza daɗi nake ji.
Uban wa ka taɓa taimaka? Nan aka ce ka biya ma wasu yara kuɗin makaranta, ƙarya ne, baka biya ba don uwarka. Wa'anda kuka haɗa baki da su, su suke gaya mana gaskiyar lamari, ƙarya ne, ba uban da ka biya kuɗin makaranta ya tafi wani makaranta. Jaki, na rantse sai na maka bidiyo ƙwaya 100 kwanan nan har azumi ta kama don uwarka. TikTok ɗina akan ka take. Saboda na ka ɗauka kamar shakkan ka nake. Lokacin da rigima ta haɗa ni, lokacin da aka fito da wani waƙa ta, ka ɗauki wani bidiyo ya da Zainab Sambisa, mun yi bidiyo na riƙe ta, kai postin, amma magana kake cewa ka ga uban da zai saka cire. To ni in ga uban da zai hana ni zagin gutsun uwarka, shege dabba.
Uba, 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 brother da ka ringa zagi dan Allah.
Ka yau ka rubuta ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ban san ka kuma ba.
A to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa maza da mata. Ina muku fata alkhairi. Kamar yadda kuka sani, a sunana Muhammad Idris, wanda aka fi sani da ƙauren mata na Abuja. Wato ɗaya daga cikin manya-manyan manajojin ma a Sabirin Enterprises da ke Abuja International Market.
Ga kuma babban manaja na kamfaninmu, ni kuma ni ne ƙarami, Alhaji Bashir. Yauwa, me ake cewa, bakaki kan ɗaki sai dubu ta taru. Ubangida na kenan, shi ya riƙe mun bayan wallahi nake ta wasa da wutsiyar. Abin da ya sa yau na ce bara in so yin bidiyo a shago, na saba da in zan yi bidiyo saboda yanayin kwastoma an koma mota. An ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Saboda yanzu na ga an ɗauko wani sabon salo a midiya. Sai a zo a same ka rinka posting ana cewa ba ka da sana'a, ba ka da sana'a, ba ka da sana'a. So a yau na zo zan yi magana akan abin da yake faruwa akan abokina Aminu J Town Boy da ke zaune a nan Abuja. Mutane da dama na ga sun fito suna cin mutuncin Aminu J Town, har da ma abokaina a ciki. Abin bai min daɗi ba, abu bai faɗa ya zo na cikin gida. Akwai abin da zaka ji ana cewa family issue, to yau shine a ciki. Abin da yasa na ce zan yi wannan bidiyon, mutane da dama na ji suna yin against ɗin Aminu akan Aminu bai da sana'a, bai da sana'a, bai da sana'a. So Aminu J Town, ni na san kana da sana'a, kai ka san ni ina da sana'a, na san shagon ka kamar yadda ka san shagona. Aminu J Town, ban so a ce ma ka fito kana yin ma, na farko ya kamata ma a ce ka ƙyale abin da ya ka wuce ka wuce. Na farko bai ma kamata kai magana ba gabai ɗaya. Allah ya sa Aminu a ce kaga bidiyon nan na ka girmi yin magana irin wa'annan matsalar. Dama Aminu dole sai ka ɗaura ɗamarar fuskanta irin wa'annan matsaltsalin. So wannan matsaltsalin, Aminu, ina da damar da zan kira ka a waya in gaya ma, amma saboda a midiya ne in gaya ma da in fita haƙinka. Aminu, abin da nake so in baka shara dan girman Allah, daga ko me za a yi magana irin wannan, ba na so ka kare magana a shawarce ba umarni ba. Ban so dan mutum ya zo maka magana, abin da kake dan Allah kake yi kawai shi kenan. Allah ya sani dan shi kake, zai baka ladar da kake yi. Bara mu je fan na gaba. Duk mutanen da suka ce suna so su ga sana'a Aminu. Na san Aminu saboda bidiyon nan ya sa ya ji zuciya, ya yi fusata sosai, ya yi maganganu da dama inda wasu abubuwan ka kalla fushi ne sa shi, to muna apologize din wannan abin. Sannan kuma duk mutanen da suka ce ba su yarda da Aminu J Town bai da sana'a ba, ni Ƙauren Mata, a duba a profile ɗina akwai number ta a wannan profile ɗina. Duk wanda yake son ya san sana'ar da Aminu J Town yake da ita, daga duk state ɗin da yake a Najeriya ya mini waya, zan tura mai da kuɗin mota zuwa Abuja, sannan zan kama mai ɗakin da zai kwana, sannan kuma in ya kwana washe gari zan ɗauke shi a mota in kai shi shagon Aminu. Magana kenan, ko ba ka ba ne oga? Duk wanda yake so ya ga gun Aminu, ni ne mai alƙawari zan biya daga state ɗin da yake, zan biya mai kuɗi ya zo Abuja, in kama mai ɗakin da zai kwana, kuma sannan zan kai shi shagon Aminu.